Su ba za su iya gane wane irin abu ne wannan littafin ya ƙunsa ba. Allah ce anzalna ilaikum kitaban, mun saukar da wani littafi a cikin wani irin littafi ne ba su san me a cikin littafin ba. A cikin littafin akwai abar fasa bikum cewa an saukar da littafin da wannan littafin abin da yake cikin ne ba wani ba ko wanda ba ku san shi ba. To wanda ya ga ɗabi'arsa ya ce ya samu mutum mai kyau saboda ni alqur'ani ya tsara ko laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, hakika mun saukar da littafin da ambaton ku yake ciki. Yau alqur'ani da aka saukar da shi da harshen larabci shi ya bawa balarabe girma, shi ya bawa harshen larabci girma, shi ya ba jinsin larabawa daraja saboda saukar da littafin da aka yi da harshensu. Yau alƙur'ani nan da ba da larabci aka saukar da shi ba, to yanzu sharhin da muke da karantawa da harshen da aka saukar za a karanta shi. Saboda haka mutum sai ya ƙare rayuwarsa ma ba ya da alaƙa da harshen larabci saboda ba ya da wani buƙata da shi. Amma da aka saukar da ƙur'ani da shi sai ya zamana ƙur'ani yana, in dai ƙur'ani yana nan to harshen larabci yana nan. Sai ka je gari ka iske mutanen ba larabawa ba ne, suna da harshen su, amma a cikinsu a samu wanda ya iya larabci sosai. Me yasa? Saboda ƙur'ani da larabci aka saukar da shi, ya san larabci saboda ya san abin da yake cikin alƙur'ani. Allah ce afala taqiluna, ba kwa sa hankalinku ku gano wannan girman da Allah ya yi muku ba, ku girmama wannan annabin, ku girmama wannan addinin, ku girmama wannan littafin. Na'am.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kam qasamna, mun halakar da yawa min ƙaryatin daga alƙarya kana zalima da ta zama azzalima, wa ansha'ana mun farar da ƙauman akharina waɗansu jama'a ba'daha a bayanta. Allah subhanahu wata'ala yana ba wa larabawa hujja da dalili na hankali da za su gano alƙur'ani su bi shi su bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa kam qasamna min qaryatin, ai mun halakar da alƙaryu da yawa. Kalmar qasamu abin da take nufi wato karya ƙashin bayan abu, karya ƙashin bayan abu. Duk abin da aka ce an karya ƙashin bayansa baya rayuwa. Ko mutum ne aka ce ai ya faɗo daga sama ƙashin bayansa ya kare, ai an gama da shi. To Allah ya ce alƙaryu da yawa mun karya ƙashin bayansu. Adawa Allah ya karya ƙashin bayansu, Samudawa Allah ya karya ƙashin bayansu, Mutanen Annabi Lutu Allah ya karya ƙashin bayansu, Allah ya halaka su, kuma sun gani, sun fi kowa sani, saboda wa innakum latamurruna alaihim muslimina, kuna wuce su da safe da daddare kuna ganin su, ba za ku sa hankalinku ba. Allah ya ce wa kam qasamna min qarya, amma meye dalilin karya wannan alƙaryatu? Kana zalima, sun kasance azzalumai. Zalunci na shirka da kafirci da kin yadda da abin da Allah ya aiko annabin da ya aiko da shi, wannan dalilin ne yasa Allah yake halakar da su. Saboda haka shi zalunci in dai za a yi shi a waje to sai wurin ya rushe. Zalunci in dai za a yi shi a komai to wannan abin sai ya lalace. Alamun lalacewar abu yin zalunci. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Bayan wannan alƙaryun kuma sai muka yi wasu alƙaryun daban bayan su, domin Allah subhanahu wata'ala yana da ikon, yana cewa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. In wannan ka yin abin da ya kamata, to sai Allah sai ya rusa ka, sai ya farar da wani wanda shi kuma ba zai bi irin tsarin ka ba. Allah ce wa an sha'ana, mun farar da qauman, wasu jama'ar akari na daban, ba'daha, bayan su. Falamma ahassu ba'sana, su waɗannan alƙaryu da Ubangiji ya halakar da su, ya ce falamma, yayin da ahassu, suka ji motsin ba'asana, azabar mu ko halakar mu, da suka ji alamun ga halaka nan ta zo musu, idahum, sai ga su yarkuduna, suna gudu, min ha, daga wannan azabar. Azabar mu ta zo, da suka ji alamun zuwanta sai suka runtuma a guje, suka kwashi iyali, suka kwashi ‘ya'ya, suka kwashi dabbobi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da su la tarkudu, kar ku yi gudu, warji'u, ku dawo, ila ma utriftum fihi, zuwa abin da aka ni'imta ku a cikinsa, ku dawo cikin garuruwanku, wa masakinukum, da gidaddajinku, la'allakum tus'alun, kila a tambaye ku menene dalilin da yasa azaba ta afku akan ku. Babu wani mutum da Allah zai nufe shi da azaba kuma ya gudu, ya zama wannan azabar sababin gudunsa ya tsere mata, ba zai yi ba. Aljanu ma suna faɗa suna cewa a walan nu'jizahu haraba, ba za mu iya gajiyar da Allah wajen gudu ba. Da Allah zai nufi wani abu ya same mu in mun tafi a guje, to ba yanda za a yi mu guje wa abin da Allah ya cinno cewa mu zai sama. Babu wata. Yanzu kaga lokacin da ashabul fili suka taho da niyyar su rushe Ka'aba, Abraha shugaban rundunar da ya zo a kan giwa yake kanta saboda isa da ƙasaita, shi ya ma fi ƙarfin ya hau doki ko ya hau alfadari ko ya hau raƙumi, a giwa yake hawa. Ya taho da rundunu, da Allah ya tashi sai ya aiko musu tsairan ababi, tsuntsaye, kowane tsuntsu a bakin shi akwai tsakuwa wanda aka aiko shi wurinta shi kaɗai za ta sama. Adadin rundunin, adadin tsuntsayen, adadin tsakonkwanin. Saboda haka kowa idan ya zo, tsuntsu yadda kake ganin shi nan yana shawagi haka, ba wai abin nan da ake faɗi kan mai uwa da wabi suka yi ba, a'a, kowa ya san wanda aka turo shi zuwa gare shi. Saboda haka kowa idan ya zo kan wanda aka aiko ya sai ya sako masa wannan tsakuwar sai ta faɗa kansa. To sai aka bar wani shi shi kaɗai, wanda shi kuma dan ya koma gida ya ba da labari. Saboda haka sai tsuntsun yana tafiya, ga tsuntsun a kan shi, amma ya ƙi sako masa tsakuwar, sai ya kama hanya kan dabba, sai gudu yake, sai gudu yake, sai gudu yake, sai da ya je garinsu. Ya muka ganka a gigice? Ce ai da muka tafi kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru, da an halakar da su gaba ɗaya. Wani tsuntsu ne kawai yake zuwa da tsakuwa a bakin shi, da ya sako wa mutum wannan tsakuwar shikenan sai halaka. Haka irin shi ga irin shi yake nunawa, ashe nashin ne ya biyo shi. Saboda haka sai ya sako masa wannan tsakuwar, shikenan sai ya tsantsane shi kamar yadda ya tsantsane waɗancan.
To su ma waɗannan Allah yake cewa falamma a su ba sana, wai da suka ji motsin azaban mu, halakan mu ga ta nan tayo kansu, izahum min hayar kuduna, wai sai ga su suna gudu, za su hau dabbobi su gudu su bar garin da azaban za ta sauka. Allah ce la tarkudu, kar ma ku gudu, warji'u, ku dawo, ila ma utriftum fihi, zuwa abin da aka ni'imta ku da shi garin ku na ni'ima da abin da kuke ciki, wa masakinukum, ku shiga gidajen ku, la'allakum tas'aluna, kila a tambaye ku ya azaba ta zo, ku ba da labari kamar irin yadda wannan ya je ba da labarin abin da ya faru na azabarsa. Allah subhanahu wataala ce qalu, da halakar ta zo musu sai suka ce ya wailana, kai can mu, kai can mu, inna kunna zalimina, haƙiƙa mu mun kasance azzalumai. Fama zalat tilka da awahu, Allah ce wannan bai gushe ba, shine da awasu, shine abin da suke ta faɗa, ya wailana inna kunna zalimin, ya wailana inna kunna zalimin. Wannan ya wailana inna kunna zalimin dan yanzu ba za ta amfane su, saboda inna Allah yaqbalu tawbata 'abdin ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bawan bai kai halin gargara ba. Mutum ne yake zalunci da duk abin da ya ga damari yake yi, sai da yanzu ya fahimci yanzu mutuwa ce za ta zo dole, sai ya ce na tuba. To Allah baya karɓar wannan tuban. Kamar yadda ake cewa wani mutum ne mai kuɗi, yana da amini, da aminin mutuwarsa ta zo sai ya ce wannan mai kuɗin, da Allah wane, ina da kamfani a waje kaza, ga fayil ɗin wannan kamfanin, da Allah abin da kamfanin yake gudanarwa na dukiya a rinka kulawa da iyalina, in sun girma kuma a ba su. Sai ya karɓa ya aje. Tun da mutumin nan ya mutu bai taɓa zuwa wurin iyalin ya gaya musu cewa ga amanar da aka bashi ba. To amma kullum ana mai wa'azi, yana ji a ran shi cewa ya kamata mutanen nan ba su ce a bari, bari dai in bari sai baɗi, sai na ƙara samun abin da zan samu baɗi. Ran nan sai rashin lafiya ta kama shi. Sai likita ya zo ya auna ya ce to yanzu wannan rashin lafiyar take damun ka zai wahala ka yi awa 24. Duk abin da za mu yi ba za ka wuce awa 24 nan ba. Sai ya kirawo ɗansa ya ce ka je ka duba a waje kaza a ɗakina akwai wani fayil yana nan, wannan fayil ɗin yana ɗauke da rahoto kan kamfani kaza da kaza da abin da yake ciki da dukiyar duk da suka samu, ba nawa ba ne ba, na 'ya'yan wane ne, aje a kai masa. Shi kenan ɗa sai ya tafi daga asibiti ya tafi gida. Yana tafiya sai aka samu wani ƙwararren likitan wannan cutar ya zo shi kuma daga wata ƙasa. Aka ce muna da wani feshin mu mun gama aunawa mun gano zai wahala ya awa 24, amma mun je mun gaya masa. Sai likitan ya ce mu je in gan shi. Ya zo ya gan shi sai ya gwaje-gwaje sai ce ina ai wannan ba ku gano maganin ba ne, ai an samu maganin cutar, warkewa ake duka. Sai aka haɗa sai aka bashi aka yi mai allurai. Bayan ɗan awoyi sai ce ai shikenan yanzu wannan cutar ta rabu da kai. Sai ya maza ce a nemo waya a kira yaron nan, in bai kai gaba mutanen can wancan fayil ɗin ba a dawo yanzu, tun da ba yanzu za a yi mutuwa ba, yanzu bai niyyar badawa ba kenan. To kaga wannan abin da zai gaskata gare ka shine dama bai yi niyyar tuba ba. A gani yanzu mutuwa ce gaban shi, to yanzu bari ya ba da wannan haƙƙin tunda mutuwa ta zo kada a kama shi da wannan. Fir'auna da ya faɗa cikin ruwa da ya ga halaka ai ya faɗa la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Bai tsaya nan ba sai ce wa ana minal muslimi. Sai Allah ya ce masa al'ana, sai yanzu wa qad asaita qablu, ai da a baya kai saban, wa kunta minal mufsidina, ka zama daga cikin masu barna. Saboda haka wannan tuban na yanzu ba zai amfana maka komai ba, saboda dama ana son mutum ya tuba ne sanda yake yin aiki. Ba za ka tuba ba sanda kake ganin yanzu in ban tuba ma zan mutu, to bari in tuban in mutu shikenan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce fa ma zalat tilka da awahu, wannan bai gushe ba shine da awasu haka suke faɗa. Allah ce hatta ja Allah ma sai da muka mayar da su hasidan girbabbu, girbi, girbi wanda yake noma ya san girbi, kamar a shuka gero ko masara ko dawa si sanda si zangarniya, a zo a girbe, a girbe karan ya faɗi. To shine Allah ce hatta ji annahu sai da muka sayar da su hasidan girbabbu, kamar yadda ya faɗa akan adawa ko Allah ya ce mun halakar da su muka mai da su ka a ajazi nakhlin, kai ka ce ku tutturan dabino ne khawiya wanda yake wofuntacce, dabino a tsaye, su ƙarfafa ne masu tsayi. Ai kaga dabino bishiyar ta, ai bishiyar dabino ai tana fin yawancin bishiyoyi tsayi a sama.
To Allah ya ce yanzu yadda suke da ƙarfin nan, da yadda suke da tsayi, da jin yadda suke a kafe, sai da muka tunkuɗe su, aka turo mala'ika ya tuttumɓuke su, sai a ɗauki mutum a sama da shi, sai an yi sama da shi ya rabu da sama duka, a wulwula shi, a wulwula shi, sannan ya faɗo ƙasa. Ai kaga mutum in ya faɗo a haka, ai a mace zai faɗo. To Allah ya ce ya taja annahum, sai da muka sai da mai da su hasidan, girbabbu. Bayan sun zama girbabbu din kuma khamidina, matattu. In an ce abu ya zama khamid, khumudi, abinda ake sifanta khumudi da shi kaman karan nan da na faɗa, idan ya bushe, in aka cinna ma wuta, idan ta kama ci, ta kama ci, ta cinye shi gaba ɗaya, ya dawo yanzu wutar ta mutu, wutar ta mutu, in ka taɓa ma ba za ka ji motsin wutar ba, ba za ta ƙona ka ba. To sai a ce wannan karan hasidin nan ya zama khamidi, ma'ana wutar ta mutu. To da wutar ta mutu, shi wannan karan ko da gashi a tsaye amma wutar ta cinye shi, za ka iya saka hannu ka kamo shi? Ya zama me? Ya zama toka. To haka Allah ya ce haka muka yi da su, hatta ji annahu, sai da muka mayar da su hasidan girbabu, khalidi na matattu. Allah kiyaye mu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Wa ma khalaqna as-samaa, Allah ya ce ba mu halicci sammai ba, wal arda da kasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, la'ibina muna masu wasa. Ba mu halicci sama da ƙasa don wasa ba. A mutum zai iya yin abu ba manufa, kuma zai iya yin abu da manufa. Yanzu akwai abu guda biyu suna da manufa a lokaci ɗaya, ɗaya na da manufa, ɗayan bai da manufa, amma tare ake yin su. Ɗan bol, mai yin bol yana da manufa cikin bol ɗin da yake yi, kuma sanda yake yin wani yana kallon shi, ko mecece manufan mai kallon shi? Eh? Me? Oh. Eh? Bai da wata manufa, bai da wata manufa, rashin aikin yi. Bai da wata manufa. Daga kada ka kalli mutum ya shura wani abu can, ya ruga can, ya je ya da an buge shi, ya yi tsalle, ya faɗi, me manufa a ciki? Amma shi mai yin alal aƙalli a ce yana da manufar ya motsa jiki, yana da manufar ya yi sana'a, yana da manufar zai samu kuɗi. Ka taɓa jin mai zuwa kallonta an biya shi kuɗin kallo? Amma har shi zai biya kuɗin kallo. Wasa kenan. Abin da ake nufi da wasa, abin da za a yi shi kai kanka in an tambaye ka meye manufarka a kansa baka da ita. Allah ce sama da ƙasar nan da muka halicce ta, ba mu halicce ta don wasa ba. Har yanzu akwai abin da ake cewa la'ibu, akwai abin da ake cewa lahau. La'ibu malamai suna fassara shi da wasa, lahau suna fassara shi da wargi. Kusan a iya cewa tsakanin wasa da wargi kamar bambancin lahajar mutane ne, kamar wasu su ce wasa yake, wasu su ce wargi yake, amma sai suka ɗauke su sai suka yi musu tafsili. Abinda ake nufi da wasa irin na yaro, yanzu yaro, yarinya mace sai ta zo ta yi ɗaki, ta yi gado, ta yi kwaba, ta yi kwanukan abinci, ko? To wannan gadon da ta yi ta kwanta zai kwantu? Wannan abincin da ta yi ta ci zai ciyu? Kila ƙasa ce ma da ruwa ta kwaɓa ta ce an zuba a nan, an zuba wa wannan, an zuba wa wannan. Ko kawai yaro ya zo ya iske an juya yashi wanda yake da danƙo, sai yaro sai ya rarake, ya rarake, ya rarake, sai ya yi ɗaki, ko kuma ya zo ya ce bari ya yi masallaci, ko ya yi wani abu a cikin wannan yashi, sai ya daɗe yana yi. Ko da wani ya ce wani ana kiran ka a gida, sai ya rushe shi sai ya tafi gida. Babu fa'ida a ciki kenan.
Ma cewa an santan shi da mun rubu mai mata da mun riƙa shi, ka san shi, shi ka san ya yake, bare ka gano irin sifar matar da ta dace da shi subhanahu wata'ala? Babu. To lau arana na tafi zalahawan, da mun rufin mu riƙi wasa, lattakazna, da mun riƙe shi, min ladunna, daga wajen mu, in kunna fa'ilina, in mun kasance za mu yi, in mun kasance za mu yin, to za mu yi. Ma kunna fa'ilina, ba za mu yi ba. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bal, bari wannan magana, naqzifu bil haqqi, muna jifa da gaskiya, alal batili, akan ƙarya, fayyadmaguhu, sai ya ratsantsane shi. In mun jefo gaskiya akan ƙarya, to gaskiyar sai ta ratsantsane ƙarya. Fa iza huwa, sai a ga shi ƙaryan, zahiqun, ya halaka, ya tishi. Wala kuma wani ya tabbata ku ma tasifuna, daga abin da kuke sifantawa. A nan a wannan ayar Allah ya faɗa mana haƙu, ya ga mana baɗilu. Haƙu abin da yake gaskiya, baɗilu abin da yake ƙarya. To kullum ƙarya ce take riga zuwa, sai gaskiya ta zo kanta. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. Ka faɗi ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu. Idan ka ji an ce abu kaza ya zo, abu kaza ya gudu, kenan wanda ya gudu shi aka iske a wajen, ko sai da sababin zuwan wannan sai wannan ya gudu. To har kullum wato ita gaskiya in ta zo ta samu ƙarya, to korar ƙaryar take yi, sai gaskiya sai ta tabbata. To sai Allah ya ce na ƙazifu bil haqqi, muna jifa da gaskiya. Sai Allah ya sufanta ita gaskiyan kamar wani abu ne da aka jefo shi alal baɗili akan ƙarya. Kaman ita gaskiyar kaman bom ne, ya zo ya samu wani abu a cure sai ya faɗo kan shi ya faɗo shi. To Allah subhanahu wata'ala shine haƙƙu, duk abin da ba shi ba sunan shi baɗilu. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batilu. Allah shi ne abin da kuke bautawa ba Allah ba, wannan shine ƙarya. To idan annabawa suka zo za su tabbatar da haƙƙu ne abin Allah, za su kore baɗilu ne, abin da kuka ƙirƙira na abin bautar da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bari wannan magana ɗin. Naqzifu bil haqqi, muna jifa da gaskiya, alal batili, akan ƙarya, ma'ana muna kawo imani mu jefi kafirci da imani, muna kawo annabawa mu jefi shirka da annabawa, muna kawo wato shiriya mu jefi ɓata da wannan shiriyar da muka zo da ita. Fa idza huwa za fa yadmagu, in ku ta samu wannan ƙaryar to za ta ratsantsana ta. In an ce abu ya ratsantsane, kamar ya tarwatse kenan, ya tarwatse. In an ce abu ya tarwatse, da akwai abin, yanzu an tarwatsa shi, an neme shi sama da ƙasa an rasa. Makka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, a cikin wani irin yanayi suke? Suna cikin yanayi na kafirci, babu gidan da babu gunki a ciki, babu kabilar da ba su da gunki. Amma da manzon Allah ya zo, wanda shine haƙu, sai ya rantsana gumakan da suke bautawa, ya rantsana abin da suke wa bautar. Yau idan ka je ba za ka samu wani gida da za su rinka cewa mu asalin mu ne masu gunki iri kaza. An tafi da shi. Allah subhanahu wataala ya ce wala kumul wailu mimma tasifun. Boni, abin da ake cewa boni, wasu ce wailu wani wadi ne a wuta, sunan shi wailu. Wasu ka ce a'a, wailu kalma ce da take nuna wato azaba. To azaba ta tabbata gare ku mimma tasifuna, daga abin da kuke sufantawa wai Allah yana da 'ya'ya. Domin Larabawa kala kala ne, a cikinsu akwai waɗanda suka ce Allah yana da 'ya'ya mata, Suna cewa lillahi albanati subhana Allah ya wa yaj'aluna lillahi albanat, suna sa wa Allah ‘'ya'ya mata. Allah ce subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, ba zai riƙe ‘'ya'ya mata ba. Akwai wasu ƙabila da ake ce musu Banu Wuddin, su kuma su ne waɗanda suke yin gunkinsu da sha'ir da dabino, wanda su ne ake ba da hikayar wani daga cikinsu ya yi gunkinsa na dabino da daƙashi na nonon raƙumi, ya sa shi a jaka, ya yi tafiya, ya shiga sahara, guzurin shi ya ƙare, ya nemi abinci sama da ƙasa ya rasa, ya aje gunkin nan, ya yi goho, ya roƙi abinci ba a samu ba, ya yi duk yadda zai bai samu abinci ba. To kasan yunwa tana sa basira. Ya ce idan mutum ana so ya iya gane karatu, a karanta masa cin abinci. To sai can sai ya gano, ai fa Allah nan da garin sha'ir na yi shi da dabino abinci ne. Da jin nauyin zuciya ya ɓantaru kunnen, ya ji ya ɓantaru, kuma ya saka a baki ya ji ya ciyu, ya sake ɓantarar ɗayan ya ɓantaru, ya sa a baki ya ji ya ciyu, sai ya cinye, ya ce kai, ya kamata hankali na ya dawo. Yanzu abin da ya ki bani abinci in ci, kuma na yi shi da abinci, kuma na cinye ina jin yunwa, wannan ne zai zama abin bauta ta? Ya ce kai, wannan ba zai zama abin bauta ta ba. To wa'annan abubuwan da suke yi na ƙirƙirar abun bauta su danganta wa Allah, shine Allah ya ce wa lakumul wailu mimma tasifun, kai ce ya tabbata gare ku daga abin da suke kuke sufantawa.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lahu man fis samawati wal ardi. Man fis samawati, duk abin da yake cikin sammai, wal ardi, da abin da yake cikin ƙasai, lahu, na Allah ne. Duk abin da yake sama da ƙasa na Allah ne, shi ya mulke shi kuma bayansa ne. Babu wani mutum a duniya da ya mallaki wani abu, babu. Ai ƙarshen abin da ya fi kusa a ce ka mulka, ai ɗanka ko? To haihuwar shi kawai ke, amma baka mulke shi ba, Allah ne ya mulke.